تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Wannan rana ranar sirrin manzon Allah, ranar Litinin kuma ta ƙarshen wannan wata na Ramadan, yau 24 ga wata kenan na wannan shekara ta 1446, wacce ta daidai da 24 ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya, shekara ta 2025. A Litinin rana ke ta Annabi alaihi salatu wassalam. Baya baya tili da Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da munasaba da irin wannan rana ta Litinin. Salli alal isnaini ramzatu kulli isnaini wa sirruhu fi isnaini wa dhaka sirrun azali. Allah ya yi manzo Allah baya baya da yawa irin wannan rana. To yan uwa, kuma muna cikin wannan babbar mu'jiza wacce munasabar ta wannan wata na Ramadana, kuma munasabar ta irin waɗannan dareraki na goman ƙarshe inda ake cin karo da Lailatul Qadr, inda Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ko irin inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, ko irin su shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Duk haka abun yake. Muna cikin wannan sura, suratul A'la, a waɗannan ayoyi na ƙarshenta waɗanda a jiya lokaci ya cin mana, wanda mun karanci ayoyin cikin ɗan sauri-sauri, amma gaskiya tunda wannan littafi na firiya da tafsiri ne a hannunmu, ba mu ƙarƙare abubuwan da Maulana Shehul Islam ya kawo ciki ba, da irin waɗanda suka tattaro waɗannan hadisai da ya koro cikin jawabansa ba mu duba su ba, saboda abu ne na taƙaitaccen lokaci na awa ɗaya ba kaɗan. To shi yasa muka jirkinta cewar ya kamata mu duba waɗannan ayoyi ƙwarai da gaske, musamman da suke magana a bisa tazkiya, tsarki, abinda ake nema kenan. Zalika ma kunna na bugi. Idan mun yi birin mun wuce, mun yi gaggawa, to ba mu nufaci makasudin ma me dalilin nassi ba, me dalilin abin da ake so a ji a cikin nassoshi. Ba saurin ba ne muradi. Idan mun yi sauri mun wuce irin waɗannan ayoyi da suke da matuƙar muhimmanci ga waɗanda suke neman safawul qalb, to abin zai zama ta wannan kalmar ɗan Hausa da yake cewa wani an bashi alewa wadda zai dinga tsotsa, yana cikin sata a baki sai ya haɗiye, sai yake cewa kash, ba rabo ba. Ma'ana wanda ya sa alewa a bakinsa ai so samu ne ya dinga tsotsatta, ya dinga tsotsatta har ta je ƙarshe ya ji zaƙinta, amma kawai yana sawa sai ya haɗiye ta. To su gaskiya waɗannan ayoyi Wanda jiya muka yi su, idan muka ce mun tsaya iya nan mun wuce, gaskiya mu yanda ruhin mu yake jin wannan nassi, shukran, zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu bil fadlil azim. Allah tabaraka wa ta'ala shine ma abocin falala. Saboda haka cikin nassoshi da suka gabata, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qad aflaha man tazakka, haƙiƙa wanda ya tsarkaka ya rabauta, ya kawo harfuta haƙiƙi ta zakiya ake nufi, wato bayan ainihin kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Tazkiya kenan inda ake nema qalbu. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Qalb ai sufi gidansa kenan, ai abin da ake nema kenan. Man tazakka, wanda ya tsarkaka, wa zakara asma rabbihi, daga tazkiya sai zikiri, sai zikiri. Allah ta malam Qur'ani ya nema yare, ya nema yare na arifai. Daga tazkiya sai zikiri, sannan fasalla. Utulu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sai ce wala zikrullahi akbar. To saboda haka wa zakara asma rabbih, ya ambaci sunan ubangijinsa, fasalla, ya sallah. Karatu ya gabata, salatul fitr kenan. Ita ma dai ana tafiya zikirin ake, in an gama azumin sai ka yi zikiri, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Zikiri kenan, sunnar annabi kololuwa, kana yadhkurullah fi jami'i ayanihi. Fa salla. Allah ya ce amma dai al'umma bal tu'thiruna hayatad dunya, bari dai rayuwar duniya ta tafi ƙarfi a cikin rayuwar mutane. Sun fi zaɓuwar rayuwar duniya, sun fi ganin ta kashi 75, saboda ita physically ce za a ganta ƙiri da muzu. Ya ce bal tu'thiruna hayatad duniya, bari dai kuna zaɓar rayuwar duniya kawai. Allah ya ce wal akhiratu khairun, lahira ita tafi komai, wa abqa, kuma ta wanzuwa, shine al-mustamila alal janna. Ita lahira ta tattaru akan lamarin aljanna ce ita ainihin lahira, khairun wa abqa. Allah ya ce wannan abin da muka gaya muku a cikin wannan nassi, wannan littafi na sayyidina Rasulullah, inna hadha la fi suhufil ula, haka dai abin yake tun a littattafan annabawan farko, kuma babu canji. Yana koma ma hadisin da annabi ya fassara irin wannan, yace afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Farkon abin da aka aiko ni da shi, da ni da annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah. Ce inna hadha la fi suhufil ula. Wannan wa'azin cewa da yawa al'umma sun fifita rayuwar duniya ne akan lahira, sun zaɓi duniya, wallahi haka wa'azin yake fi suhufil ula, a cikin littattafan farko, suhufi Ibrahim wa Musa. Littattafan nan da takaddun nan da aka baiwa annabi Ibrahima, aka baiwa annabi Musa da ma wasu annabawa ire-irensu. To shine a jiya lokaci ya ci mana, yanzu za mu saki linzaminmu, mu rora abin da muka rora, mu kamo gwalagwalai, mu kamo kifi. Amma in mu wuce a iya da lokaci cin mana, da ba shi yake cewa akwai sauran rina a kaba, to mun san rina kuma mun san kaba, to amma mu za mu ce akwai sauran kifi a kogin. Eh, akwai sauran kifi a kogin, kogin shine Alkur'ani, ko akwai sauran lu'ulu'ai a cikin wannan tafki a ciki. Saboda haka a biyo mu aji a ka'ida wannan tafsiri na fira da tafsiri, idan kana jin alkitabu was sunna ka duba shi shikenan. Kuma duk masu bibiya za su yi kansu adalci. Daga nassin Alkur'ani sai a ɗauko maka abin da aka kawo ma shi sardan Ta cikin tafsirin sai a koma amma hadisin da aka koro, to sai a fito ma da hadisin a karanta ma shi gaba ɗaya. Kitabu was sunna ne, kitabu was sunna, kitabu was sunna, kitabu was sunna. Fi da tafsir abin da yake nuna wa kenan. Saboda haka ka'ida wasu lokuta muna duba nassoshi sai mu faɗa da Hausa saboda yanayi. Da ya ce wa abaka wallahu khairun wa abaka, da ya ce ma kana abaka fa huwa khairu, duk abin da aka ce zai wanzu ai shi ya fi alhairi. La siyama huwa khairun wa abaka, musamman ma abin da ya fi alhairi ya fi wanzuwa. To lahira ita ce mafi alhairi, ita ce mafi wanzuwa. Daga ƙarshe kuma wallahu khairun wa abqa, Allah shine mafi alhairi, shine mafi wanzuwa. Shi Allah yake cewa wa al-akhiratu khairun min ad-dunya, lahira ta fi duniya, Allah ya fi kuma duniya da lahira. Wallahu khairun minhuma wa abqa, Allah shine mafi alkhairi, shine mafi wanzuwa. Inna hadha, wannan karatu da kaji kamar yadda aka maimaita maka da bi sul ula, sai ya ce ai falahu, samun rabo ɗin nan na manta zakka, falahu manta zakka wa kaunul akhiratu khairun wa abqa la bi sul ula, tana cikin littafin farko waɗanda aka saukar kafin alqur'ani. Littafin nan na annabi Ibrahima da littafin nan na annabi Musa su ne waɗanda aka saukar ga annabi Ibrahim badaɗin Allah, da wanda aka saukar ga annabi Musa mai zance da Allah ɗan Imrana. Saboda hadisin nan na Abi Zar Gifari, Allah ya ƙara yadda gare shi. Abu Zar Gifari ya ce na shiga cikin masallacin manzo Allah. Wannan cikin tafsirin muke kafin mu zo hadisin da Shaykhul Islam din ya koro, za a fito da hadisin yanzu. Abu Zar Gifari ya ce na shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zaune. Saboda haka sai na zauna a kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, ya Aba Dharr, kai masallaci ba yana da gaisuwa, ba kai gaisuwar masallaci ba. Nan sai menene gaisuwar masallaci? Ya ce gaisuwar masallaci raka'a biyu ake yi. Ya ce manzo Allah ya ce tashi kai sallace su. Abu Dharr Ghifari ya ce sai na tashi sai na sallaci raka'a biyu gaisuwar masallaci, sai na zo na zauna kusa da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce da manzo Allah, ya Rasulullah, ka umarce ni da in yi sallah ɗin nan, to wai sallah ɗin nan ina neman ƙarin falala akan mecece sallah ne? To ka tambaya, yawa ka tambayi wanda ya zo da sallar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sallah ita ce fiyayyen abin ajiyewa a duniyan nan, ka yawaita daga ciki ko ka takaita, amma dai sallah ita ce mafi kololuwa. Abu Zar Gifari ya ce to sai na sake tambayar manzon Allah, na ce ya Rasulullah, littattafai nawa Allah ya saukar? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ah, littafi 104 Allah ya saukar, adadin surorin Qur'ani. Amma za mu sami kalmar da take nuna littattafai 114 ne, amma a nan dai 104 saboda an haɗa da attaura annabi Musa ya ta kadai. Baka taba jin sunan ba wala Allah.
Sai yanzu.
Eh, annabi Idrisu ne.
Allah zaka alkhairi.
Yawa gashi nan sunansa. To shi littattafai 30 aka ba shi, guda 10 aka ba annabi Ibrahim, sai aka ba annabi Musa attaura, aka ba annabi Isa Injila, aka bai wa annabi Dawud da Zabura, aka bai wa sayyidina Muhammadu Rasulullah wanda muke karantawa ɗin nan shakundum kenan.
sallallahu alaihi wasallam,
To kaji yanda aka yi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga wa Abu Zarri wannan. To daga nan sai na ce da manzo Allah, to ya Rasulullah, mun dai ga alqur'aninka, shin shi littafin annabi Ibrahim me da me yake koyarwa, me misalan ciki, mu dan ji abin da aka gaya masa, shine abin da yake magana, yaya hakikan nan abin da yake ciki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai duk misalai ne Allah ya buga masa a cikin littattafan. Abin kaji littafin Annabi Ibrahim kaɗan daga cikin abin da yake karantarwa. Abin da Allah ya faɗa ya ce ya wajaba ga mai hankali, duk mai hankali to ya riƙi lokuta guda uku. Lokutan mai hankali guda uku ne.
Lokacin da zai gana da ubangijinsa, da lokacin da zai dinga yi wa kansa hisabi da kansa, ya dinga lissafawa me yayi na alhairi, me ya bari, sannan da lokacin da zai keɓanta don jin daɗin rayuwarsa na halali wajen abinci da abin sha da ainihin iyalai. Haka dai a cikin littafin Annabi Ibrahim akwai inda Allah yake cewa ya fa wajaba ga mai hankali kada a gan shi ya yi tattakin zuwa wasu gurare a duniyan nan sai dan abu uku: dan neman guzurin rayuwar duniya, wato ka fita kasuwa ko ofis ko gona, ma'ana nema ko noma, duk yanda aka yi lalle dan neman rayuwa wannan ya halatta, ko kuma dan neman ladan lahira kamar makaranta, masallaci da halaka kenan, ko kuma don jin daɗi na iyalai da abin da za a ci a sha in dai ba haramun ba. Ka ji daga cikin littafin Annabi Ibrahim haƙila yau, ya wajaba ga mai hankali ya kiyaye harshensa yana mai fuskanta akan abin da ya dame shi. Kuma ya kamata ga mai hankali cikakke ya zama wayayye a zamaninsa, kada ya kuskura a ce bai san zamaninsa ba. Duk yanda zamani ya juya, Allah shine zamani, to mai hankali ya san zamaninsa. Duk mutumin da ya san adadin maganar da yake yi, to lallai kwarancensa zai karanta, in ji Allah a cikin littafin Annabi Ibrahim. To wannan duka yana daga cikin wato cewa dukkanin al'amari baya cika sai an nazzama shi. Kaga ɗan adam tun a farko tun an tsara masa kwanakinsa da abubuwan da zai yi da inda ya kamata a gan shi. Kullum nan sai mu ce matashi ya kamata a ganka cikin ilimi ko na addini ko na zamani ko sana'a. Haka yake da faɗa kullum. Saboda tun farko abin da Allah ya turo annabawa a kai, ɗan adam kada ya zo duniya a banza. Afa shiftum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, fa ta'ala Allahu al-malikul haq. Haka Allah ya faɗa yi. To haka abin yake tun a farko. To lalle duk al'ummar da ba ta da tsari, to ko da komai gaskiyar ka in baka da nizami ba za ka ci gaba. Shine fa man kana aw man za yakunu ka Ahmadin nizaman la haqqin aw nakalan lil mulhidi. Babu wanda ya zama irin manzon Allah nizaman la haqqin wajen tsara gaskiya. Duk al'ummar da ba su da tsari kuma ba su da haɗin kai, babu yadda za a ce sun ci gaba har abada. Saboda haka waɗannan littattafai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar wa annabawa alaihimus salatu wassalamu, abin da suke magana kenan. Lalle mai hankali ya zamana ya tsara wa kansa rayuwarsa, kada ya zamana a ce yana ta ci barkatai. Shine abin da ya kamata wato mu ƙara al'umma bayani. Komai gaskiyarka idan baka da ɗari, wallahi ba za ka ci gaba. Saboda haka matasa a hirɗinmu, waɗannan littattafai da aka yi magana na annabawa akan haka suke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo dora. Allah ya ba mu tsari, Allah ya ba mu ci gaba, musamman nahiyarmu muna da yawa, nahiyarmu arewacin Najeriya muna da yawa, amma sau da yawa wasu abubuwa da an haɗa su na haɗin kai, ko da 'yar ƙaramar ƙungiya ce ko wani ɗan kwamiti a layi ko a unguwa, sai ga wannan ya fille, wannan ya fille, da ce za a yi taro na rana ɗaya sai ga an cika gurin, kowa ya dinga kawo shawarwari kamar ma ba a tashi ba, amma da abun ya tafi shi kenan. To irin waɗannan ne a zawiya mu bai da wannan. Mu a zawiya nan Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Wallahi dole mu gode wa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Shekarun nan 30 da abubuwa, ni dama abu da na kalla, duk haɗuwar da ba ta daɗin kai gara kowa ya tafi sa. In dai za a haɗu to haɗa kai. Allah mun gode kan mu haɗa ki.
Alhamdulillah.
Kuma in dai kai haɗe ki, duk abin da aka tinkara alfarmar sayyidina Rasulullah, wallahi sai an ci gaba. To kaga ashe a cikin littafin Annabi Ibrahim ma abin da aka yi magana kenan. Saboda haka Allah ya ba mu juriya da haɗin kai da cin nasarori alfarmar sayyidina Rasulullah. Abu Zar al-Ghifari ya ce sai na ce da manzon Allah kuma, to littafin da aka ba Annabi Musa shi kuma a gaya mun abin da yake ciki ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai littafin da aka ba Annabi Musa duka abubuwa ne na lura, bawa ya zama mai ibra, mai lura, magana ce ta lura. Ka ji abin da yake cikin littafin Annabi Musa kaɗan daga ciki, ga abin da Allah ya ce. Allah ne ya ce ina mamaki Ja Allah, ai abin da baka sani ba shi zai baka mamaki ko? To shi Allah ya san komai, amma sai ya ce yana mamaki. Allah ya ce ina mamaki, ji Allah, ga wanda ya tabbatar akwai mutuwa, me yasa yake wasa da damarsa a rayuwa?
La ilaha illallah.
Ji Allah. Yace ina mamakin wanda ya san zai mutu, sakanni da mintoci da awoyi da kwanaki da satuttuka, mako mako da watanni da shekaru suna wucewa, ba abin da mutum ya tsinana na aikin alheri. Ya ce ina mamakin wannan. Ya ce haka ya zo a cikin Attaura kuma Allah ya ce ina mamaki ga wanda ya tabbatar akwai ranar lissafa aiki, me yasa baya yin aikin da yawa? Allah ya faɗa a cikin littafin Annabi Musa, ina mamaki ga wanda ya san wuta, musamman ta duniya, ya san zafinta, amma baya guje mata, kutsawa cikin laifuka yake yi, ma'ana ta lahira kenan. Allah ya ce ina mamaki ga wanda yake jin labarin aljanna, ya san jin daɗin da ake lissafawa akwai ɗan misalinsa kaɗan a duniya, to me yasa mutum baya tashi ya nemi wannan aljanna? Allah ya ce ina mamaki ga wanda ya imani da kaddara, to me yasa yake tada jijiyar wuya an wani abu ya wuce shi? Ai ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Rufi'atul aqlam wa jaffatu su. Wannan duka ibra ce da aka kawo a cikin littafin Annabi Musa. Abu Zar al-Ghifari sai sake tambayar sayyidina Rasulullah. Yace ya Rasulullah, shin a cikin littafin ma Alqur'ani akwai irin wannan misalan mu ma da aka ba mu ji? Can waɗancan annabawa da mutanensu aka gayawa, mu ma a cikin littafin ka da aka ba mu akwai irin wannan a ciki? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske, bari ka ji, je ka karanta idan kana so. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa, inna hadha la fi as-suhuf al-ula, suhuf Ibrahim wa Musa. In ka karanci wannan za ta baka amsa, tambayar ka ta fito fili. Abu Zar al-Ghifari sai ya ce da manzo Allah, to ya Rasulullahi, to ni yanzu wa'azin nan ya tsama ni, ni ma ai mun wasiya, ni yanzu ai mun tawa kuma hannu. Ya Rasulullahi, mun wasiya. Sai ya ce to in ne maka wasiya da jin tsoron Allah. Sai na ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, na gode, amma ƙara mun wata, ƙara mun wata. Sai manzon Allah ya ce to ina horanka da jihadi, domin shine ruhubanancin al'umma ta, wato ibada. Kuma ina horanka da yin sallah, domin ita sallah haske ce a gare ka ranar alkiyama. Ina horanka da ka kame harshenka cikin duk abin da babu ruwanka. To wannan cikin tafsiri kenan wanda Maulana Shehu Islam ya yi sardinsa. Ga hadisi, za a ji hadisin ya maimaita wasu abubuwa a gurguje, amma har da ƙari, tunda abu ne na jawabai da yake zuwa. Shi hadisin asalinsa Ibn Hibban ne ya fitar da hadisin a cikin sahihinsa daga Abi Zar al-Ghifari, yake cewa na su gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar dai yanda duk karatu ya riga ya gabata. To a ƙarshe dai na tambayi manzon Allah, ayyul amali afdal, wani aiki ne yafi falala ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce imanun billahi, yin imani da Allah, sannan jihadi a tafarkin ɗauka kalmar Allah. Sai na ce da manzon Allah, ya Rasulullah, to a cikin muminai su wani mumini ne ya fi daraja, sigar mumini wace kala ce ta fi daraja a cikin imani? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muminin da ya fi kyakkyawar ɗabi'a, wato wa halikin nasa duk kulikin hasan, muminin da ya fi kyakkyawar ɗabi'a. Daga nan Abu Zarr Gifari ya ce sai na ce da manzon Allah, to ya Rasulullah, wato a cikin muminai in mun zo wajen musulmai, wani musulunci ne, musuluncin wani mutum ne ya fi ƙololuwar daraja? Sai manzo Allah ya ce musulmin da musulmai suka kubuta daga harshensa daga hannunsa, shine almuslimu kenan, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ma'ana ishara ga wancan hadisi kenan. Manzo Allah ya ce musulmin da baya cutar da mutane da zagi da yi da su da kazafi, ko ya saci kayan su ko ya cuce su da hannu. Daga nan Abu Zar Gifari ya ce sai na sake samun dama tun daga ni ga Muhammadu Rasulullah. Ya ce ya Rasulullah, to a sallah wace sallah ce tafi?
Sai manzo Allah ya ce wacce ta fi a daɗe a tsaye ana karatu ta fi falala. Sannan na ce da manzon Allah, ya ma'aikin Allah, a hijira fa wace hijira ce ta fi kololuwar daraja? Sai manzo Allah ya ce wanda duk ya kaurace wa zunubi, shine almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu kenan. Zaman dai akwai hadisi da suke ta magana wannan, to nan gaba ɗayan su ne ya na ɗauko, ya ce wanda ya kaurace wa dukkanin munanan aiki. Daga nan Abu Zar Gifari ya ce sai na sake tambayar manzo Allah, nace ya Rasulullahi, to yaya azumi fa? Yaya azumi? Sai manzo Allah ya ce wai ai azumi wata farilla ce mai shakundum, takaitacciya amma mai yawan lada. Ladanta ma yana gurin Allah, domin caye azumi na wani ni zan yi sakamako da shi. Shi azumin faɗa ba faɗa adadin ladansa, Allah ninninkawa yake yi. Daga nan Abu Zar ya ce ya Rasulullahi, to ina dai tambaya, to a yaƙi kuma wani irin yaƙi ne falala ya fi falala? Sai ya ce ai wanda ya fita da dokinsa da dukiyarsa da ransa bai da komai ba, wannan shine ya fi falala. Ma'ana an soke dokinsa, an zubar da jininsa, ma'ana ya rasu kenan. Sai na ce da manzo Allah, to ya Rasulullahi, a sadaka idan zan yi sadaka, wai wace sadaka ce tafi kololuwar daraja? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana talaka ka ɗan gudura a kaɗan ka ba da kaɗan. Wato karkace ai sai masu kuɗi za su ba da sadaka, kai ɗin a cikin kaɗan ɗin ka yi ta maza, ta fi lada. Yawa idan mai kuɗi yana da miliyan 40 ya fitar da miliyan 1, kai kuma kana da naira iya 40, kai ƙoƙari ka fitar da ɗayan, to gwargwadon naka kenan. Gwargwadon naka kenan shine jahadul muqil, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ƙoƙarin wanda yake da kaɗan a hannunsa kuma ya yaƙi zuciyarsa. Domin daman dai Alƙur'ani ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla yutil hikmata man yasha wa man yutil hikmata faqad utiya khairan katira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. To wato hadisi yana tafassara waɗannan ayoyi, wato ka taimaka wa marashi a cikin baka da shi ɗin, ka fitar a kaɗan. Daga nan Abu Dharr Ghifari ya ce sai na sake tambayar manzon Allah, to ya Rasulullah, me Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar kai a gare ka? Yanzu a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya akwai wani nassi da Allah ya saukar ma da shi kafi jinsa babba mafi girma a gare ka ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske Abu Zarri, abin da nake jin daɗa girman sa, duk Qur'ani mai girma ne, amma kaga ayatul kursi, kaga ayatul kursi ta fi komai girma a gurina. Ji manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Abu Zarri Gifari yake sai na sake tambayar manzo Allah, sai manzo Allah ya ce da ni, yawa sai manzo Allah ya ce da ni, yanzu annabi ne zai ƙara masa. Yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya kai Abu Zar, inda da Larabci ya Abu Zar zai ce ko, mu kuma da Hausa mu ce ya kai Abu Zar, yace ka ga sammai guda bakwai gaba ɗayansu, sammai bakwai ɗin nan gaba ɗaya da za a jefa su a cikin kursiyin Allah, to kaman zobe ne na hannu a cire shi a jefa shi a tsakiyar daji. A jefa shi a tsakiyar daji. To da kursiyin kuma, na'am, wadda ta cinye sammai da ƙasai, da samman da ƙasan da kursiyin, su kuma da za a jefa su a al'arshi, to kamar an jefa zobe ne a tsakiyar daji. Saboda kudura ta Ubangiji. To shine abin da ya faɗa. Daga nan sai Abu Zar ya ce to ya Rasulullah, annabawa guda nawa ne? Dama fa ya samu. Ya ce annabawa nawa Allah ya kawo? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annabawa 120,000 ya kawo. Za mu sami inda 124,000 ne. Idan ya tsaya 120,000 gidan shida ne, amma in ya je 124,000, 120,000 gidan uku ne. 120,000 gidan uku ne, lissafin gidan uku ne. Amma 124,000 zai zama gidan bakwai, kuma alƙalami ne mai duka. Sannan an zo manzanni 313, magana ce ta lissafin bakwai, alƙalami ne mai duka. Wannan dai mun sha yin bayanansu a guraren majalisu da yawa.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka. Abu Zarr Gifari ya ce, ya ma'aikin Allah, har yanzu manzanni guda nawa ne a cikinsu? Domin kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Annabawa 124,000 a cikinsu aka yi promoting ɗin wasu, aka su 313 suka zama manzanni. A cikin kuma sai a zaɓi guda biyar. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minkum min Ibrahim Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Sai a zaɓi ulul azmi. Daga nan kuma sai a zo a cikin ulul azumin kuma a ɗauki ɗaya, shine Muhammadu Rasulullahi. Sai ya ce manzanni guda nawa ne? Ya ce ai manzanni guda 313. Wannan kunzumi ne mai yawa. Abu Zar Gifari ya ce sai na ce da manzan Allah, ya Rasulallah, a cikin annabawan nan wai wanne ne na farko ne? Wanne Allah ya fara kawowa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Adamu, Annabi Adamu ne. Abu Zar Gifari ya ce sai na sake tambayar manzan Allah, shin shi Adamu annabi ne manzo? Annabi ne zalla ko ku annabi ne manzo? Domin kowane manzo annabi ne, amma walal akas ba kowane annabi ne manzo ba, amma kowane manzo annabi ne. To sai na tambayi manzo Allah, ya ce shin Annabi Adamu annabi ne kuma manzo? Sai manzo Allah ya ce i, Allah ya halicce shi da kudurarsa, ya busa masa rai daga ruhinsa, kuma ya masa magana gaba da gaba. Sannan sai manzo Allah ya ce kai Abu Zarri, bari in gaya maka, annabawa guda huɗu sarayanawa ne, saraniyayanci suke ji. Wato sarayaniyanci shine yaransu, sarayaniyanci shine yaransu. To waɗannan da suke sarayaniyawa ɗin nan, Annabi Adamu yana daga ciki, Annabi Shisu yana daga ciki, Annabi Akhanuku da muka faɗa yana daga ciki. Wane ne Akhanuku? Shine Idrisu, inji manzon Allah. Kuma idan mun zo silsila, ai duk annabi ya biyo ta cikin su. Annabawan nan guda bakwai, kuma a zo gurin annabawan da suka zo gaisuwa gurin sai da Amina guda tara. Wannan sai ka koma fagen da ake da takassusi a kai. Na ce takassusi, abin da aka zaɓa aka yi keɓance a kai, professional akan abu. Wato sai Annabi Idrisu, ji manzan Allah, shine farkon wanda ya fara rubutu a duniya. Sannan akwai Annabi Nuhu. Waɗannan annabawa guda huɗu sarayaniyawa ne: Annabi Adamu, Annabi Shesu, Annabi Idrisu, Annabi Nuhu. Akwai wasu annabawa kuma guda huɗu, in ji manzan Allah, su kuma Larabawa ne. Su Larabawa Allah ya yi su. Annabi Hudu balarabe ne, Annabi Shu'aibu balarabe ne, Annabi Salihu balarabe ne, sai annabin ka Annabi Muhammadu, annabin mu kenan. Shi al-arabiyyu ne, al-madaniyu, al-makkiyu, az-zamzamiyu, at-tahamiyu, sahibul wajhil jamili wa tarfil kahili wal khadd al-asili wal kausari was salsabili bahir al-mudaddin mubid al-kafirin. Sai aka dai mai dalil ya ce dinga ziga annabi. Nabi zahid rasul malikin sama, sahibul husni wal jamal wal bahjati wal kamal wal baha'i wal nur. Sai ya Rasulullahi kenan. Ba a koda ba, ba zo gida ba. Din lissafin da aka yi ba nan ce matattara ba. Zaman tirka ba shauki an hul mujamma'a bihi jama'a Allahu al mafakir ajma'a, harajtu bihi min kulli diqin wa shiddatin, dakhaltu bihi hisnan hasinan mumanna'an. Mujamma'u kenan. Yace sai annabin ka Annabi Muhammad. Ka Abu Zar ya samu dace. Kaji tambaya kurin yake a gurin shugaba. Daga nan sai na ce ya Rasulullah, waɗanne littattafai aka sauka musu? To shine mahallin shahid. Sai za ka zo mahallin shahid ɗin magana so Ibrahim Musa. Ya ce waɗanne littattafai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar, littattafai da Allah ya saukar, sai a ainihin shine kam kitaban anzalahu Allah, littattafai nawa Allah ya saukar? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce littattafai 104. Allah ya saukar da guda 50 ga Annabi Shisu, Allah ya saukar da 30 ga annabi Akanuku, shine Idrisu. Allah ya saukar da littattafai 30 ga annabi, Allah ya saukar da littattafai 30 ga shi annabi Idrisu, sannan sai littattafai guda 10 ga annabi Ibrahim, sannan sai littattafai 10 da aka saukar wa annabi Musa kafin Attaura. Kaga littattafan 114 kenan. An gane ko magana da muka fara buɗe da ita. Wannan fa duk ƙarashin karatun jiya ne, saboda jiya ba zai gamu ba, shi yasa aka takaita. Daga nan a wato da aka ba annabi Musa guda 10 kafin Attaura. Daga nan Allah ya ba annabi Musa Attaura, Injila, aka ba annabi Isa Zabura, annabi Dawud, sai Qur'ani. Za a ji an ji haka a cikin asalin tafsirin, to amma hadisin aka ɗauko. Sannan sai nace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, menene a cikin waɗannan littattafai? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi littafin Annabi Ibrahim misalai ne. Wannan mun riga mun karanci misalan a farko, amma a cikin abinda Shaykhul Islam bai kawo sabbin sa ba, ya ce Allah yana cewa ya kai mai mulki wanda kake takurawa talakawa, kai ruɗaɗɗe ne, ni ban baka mulki ba dan ka tara duniya sashinta da sashi, bari dai na baka mulki ne saboda ka yi ƙoƙarin tunkuɗe addu'ar wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta ka yi ruwa da tsaki ka ɗauko haƙƙinsa, domin idan baka taimaki talakawa ba kai jagora, to ni fa Allah ya isa mai Allah ya isa bana mayar da ita, sai na karɓe ta ko da ku kafiri aka cuta. Shine wata da'awatul mazlumi inda yake cewa wa izzati wa jalali la'ansurannaki walau bada dinin. To ishara yake da wannan hadisi. Sannan ya kama maganar a mai hankali ya kamata wato alal aqili ma lam yakun magluban ala aqlihi an yakuna lahu sa'atun sa'atun yunaji fiha rabbahu. Mun basara wannan. Wa sa'atun yusa'i fiha nafsuhu, wa sa'a yatafakkaru fi sun'illah. Lallai mai hankali ya sami lokacin da zai dinga tafakkuri a Allah, ya dinga tafakkuri a cikin aikin Allah, domin shi Allah mai kyautata aiki ne. Duk lokacin da kai tadabburi a cikin halittar Allah, to zaka gane mai ita ne yayi ta. La ta'al juhudaka bi nailil irfan idan tara ajiba qurbir rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qabla wa ba'du sarmadan. Shi arifi so ake kullum ya kalla halittar Allah, halittar Allah ta kare ta bar mai ita, a tafi kullu shay'in halikun illa wajahu. To wannan kenan sun illa. Sannan mai hankali ya samu lokacin da yake da bukatunsa wajen abinci da sha, kamar yadda ainihin matanin tafsirin ya kawo. Sannan ya ce da kuma guzurin rayuwarsa ko kuma buƙatar duniya kenan. Wa alal aqili an yakuna basiran bi zamani. Mun yi wannan shi ma. Mai hankali ya san zamaninsa, ya fuskanci sha'anin gabansa, ya kiyaye harshensa. Wanda duk yake kiyaye maganarsa, to lallai aikinsa zai yi kyau. Sannan ya ce sai na ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, littattafan annabi Musa guda nawa ne, me a ciki? To shine yi wannan bayani a jubtu, na yi mamaki ga wanda ya san kaza, me yasa bai nemi kaza ba. To haka dai abin ya zo a nan, na gani an fassara mafi yawancin abin da ya zo ɗin a nan. Sannan akwai inda yake cewa na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tarudda anin nasi ma ta'rifu min nafsika. Na tambayi manzan Allah sai ya ce abinda nake jan hankalinka da shi, ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe laifukan mutane da laifukanka. Ka yi ƙoƙari duk yanda za a yi. Manzan Allah yana gaya mana tunda Abu Zarr ɗin al'ibratu bi ummu lafazi ke za mu ɗauka ko? Manzan Allah ya gaya Abu Zarr cewa Ka yi ƙoƙari ka make laifukan mutane da laifinka. Kaga wannan sai ga kaman ba gane Hausa ba. Ka yi maganin laifukan mutane da laifinka. Shine wal aibu minka qadira ko? Ai ya gaya mana wannan. Duk yadda za a yi, duk lokacin da kake ganin wani mai ƙarya ne, za ka zo kai terere da shi, ka tuna kai ma watakila kana da ita. Kaga kai maza kai maganin laifinsa da naka in kana da kunya. To wani mai kaza ne, to sai ka tunani kai ma ai mai wannan kaza din ne. Ka kalli laifukan ka kafin ka je laifukan mutane. Shi masanin Allah kullum abin da ake da buƙata ya dinga ganin ya mafi kowa laifi. Kada ka dinga ganin mutane ne masu laifi ka zama 'yan zamani, kowa bai iya ba sai su, kowa kuskure yake, su ne masu kyau. Su arifai Allah sakawa dai wannan jagora. Ai ya kawo irin wannan magana ta wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa falam ya ta abdun bil jara'imi za'iran maqamaka misli fil quruni wa fil umam. Da yaje ziyarar manzon Allah yace ni a yanda nake ganin kaina tunda aka faru duniya da bayyanarka da ta zuwa Rasulullahi, babu wanda ya taba zuwa ziyararka da zunubi niki niki iri na. Kaga babun tawazu ne wannan. Falam ya ta abdun bil jara'imi za'iran maqamaka mithli fil quruni wa fil umam. A cikin halitta gaba ɗaya babu wanda ya taba zuwa gabanka da murguza murguzan zunubi iri zunubai. Walau tahammala al ayyamu mal abdu hamilul azlamatul arja'u bizambi wa zulm. Da dare da rana, sama da ƙasa za su ɗauki zunuban da na yi, to da duk duhu duniya za ta. To amma ƙarshe sai ce fa ya rabe fa birni, Allah ka kafarta mini. To shine abin da manzo Allah ya gaya Abu Zar, kai ƙoƙari duk lokacin da kake so ka lissafa laifukan mutane. Shin ba ka da irin wannan laifukan? Kana da su. Don bayan ana cewa duk mutumin da ya ce shi bai taɓa ƙarya ba, kaga sai a ce to ɗaya kenan, ɗaya kenan. Sannan a cikin abubuwan da ya gaya wa Abu Zarr Gifari, shi manzo Allah ya ce na hane ka daga yawan dariya, domin yawan dariya tana ƙyaƙyatar da, tana busar da zuciya, kuma tana tafiyar da hasken fuska. To ya ce na ma tambayi manzon Allah akan maganar shiru-shiru, abinda babu ruwa na in ƙyale. Sai ya ce ai shi shiru-shiru bai taɓa zuwa da komai ba sai alhairi, kuma gudumar dukan shedanci, kuma taimako ne a cikin addininka. To wannan dai Abu Zar ne ya samu wannan garaɓasa da mu gaba ɗaya, mun gode wa Allah. Sannan manzo Allah ya gaya Abu Zar ya ce ya Abuzar, wato babu wani abin da ake kira hankali kamar tadabburi. Duk abin da zaka ke tafakkuri ke tadabburi a Allah da manzon Allah da rayuwa gaba ɗaya. Kuma babu wani gudun duniya kamar kamewa daga kuɗayin duniya ɗin. Babu wani dangantaka mai daraja a duniya, in ji manzon Allah da yake gaya Abu Zar, kamar kyakkyawar ɗabi'a. Wannan hadisi ne wanda Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin ambatan abin da ake son ɗan adam ya kasance a ciki na halayya, ya jawo wa kansa dukkanin alhairi ya ɗabi'antu da su. Daga nan Imam Suyuɗi ya fitar a cikin Durrul Mansuri a taƙaice, wa akhrajaha Abd bin Humayd, Ibn Humayd ya fitar da shi da Ibn Murdawiya daga Ibn Asakir cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Abu Zar Allah ya kare da gare shi, yace nace da Annabi, hal unzila alayka shay'un mimman kana fi subi Ibrahim wa Musa? A cikin Durrul Mansur kenan ne Imam Suyuɗi. Shin a cikin irin abin da Allah ya sako wa Annabi Ibrahim da Annabi Musa, kai ma kana da irinsa? To shine manzon Allah da ya tabbatar fa zai zo gurin, ko da ba a nan aka ajiye shi ba, dole sai ya je wata. Kullu nafsin za'iqatul maut, bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Al-Qur'ani gaskiya ne yan uwa.
To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya kiyaye wannan to shine fa yaji kunyar Allah hakikanin jin kunya. To wannan hadisi ne shi ma, tunda mun ce kitabu was sunna ne shi firiya da tafsiri. Wannan abin da Shaykhul Islam ya kawo nan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Imam Ahmad daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kare da gare su. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji kunyar Allah hakikanin jin kunya. Shi hadisin yana can a cikin wancan littafi da muka faɗa na Sunan Tirmidhi a cikin Kitabu Sifatul Qiyama, littafin nan da yake magana tashin alƙiyama da abubuwa na mamakai akai da gudun duniya, hadisin 2382. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Musnadul Mukussirin ɗin nan daga sahabbai, wato daga musnadin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin 3489 daidai da 89. Wannan kenan. To yau kuma za mu ɗora cikin suratul gashiya. Ɗora na ga akwai lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Ita wannan sunanta gashiya, mai lullubewa. Filin kiyama ne, ita ce gashiya ɗin. Shin labari ya zo ma, labari ya zo ma ya Rasulullahi? Zancen mai lullubewa ɗin nan ita ce ranar tashin alkiyama. An sa mata alghashiya li'annaha tarashal khala'iqa bi ahwaliha, domin tana lulluɓe dukkanin halittu da tsormakacen tsarmakacenta. Jam'in tsoro ne, sunan jam'in tsoro ba tsorurruka ba, tsarmakatai yake da Hausa. To da tsarmakatanta take lulluɓe mutane.
وجوه يومئذ خاشعة.
Wasu fusaku, masu fusakun ake nufi, wasu mutanen. An ce fuska ne saboda a shagaltar a istigiraki cikin ɗan adam ɗin. Hashi ta tsorata, wasu fusakun mutane sun kaskanta a wannan rana.
عاملة ناصبة.
Su waɗannan masu fuskoki sun yi aiki ne na taɓargaza a duniya, aiki na wahala. Sun yi saɓo, saɓon ya zo zai musu wahala, an samu sarƙoƙi, sun yi aiki sun gogi azaba kuma za su shiga cikinta.
تصلى نارا حامية.
Masu fuskokin shine aka ishigali da fuska ɗin. Wannan fuskar za ta shiga cikin wuta mai zafi a wannan rana.
تسقى من عين آنية.
Za a shayar da su daga wata ƙorama mai tsananin zafin azaba.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Ba su da abincin da za su ci a cikin wannan wuta illa min bari'in, sai abincin ƙaya, wanda ko dabbobi ba sa ci. Shi bari ko raƙumi baya cin bari. Tare ku da cewa raƙumi abin da Allah ya bashi yana cin ƙaya. A cikin dabbobi babu dabbar da take ragargaza ƙaya komai ƙarfinta irin raƙumi, amma baya cin bari. To shi ɗan wuta sai ya ci wannan ƙaya a cikin lahira, a cikin wuta.
لا يسمن ولا يغني من.